Saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir ce ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa wani sojan Amurka ya cinna wa kansa wuta a gaban ginin ofishin jakadancin Isra'ila a Washington. A yau Litinin ne kotun duniya za ta kammala sauraron karar da aka shigar da Isra'ila kan mamayar da ta yi wa yankin Falasɗinu. A Najeriya, wasu 'yan majalisar dokokin jihar Zamfara sun yi zargin cewa ana barazana ga rayuwarsu, zargin da gwamnatin jihar ta nesanta kanta.
Kawai sai 'yan ta'addar suka fara duka, suka ma dan uwana dan majalisa kaca kaca, suka mishi jina jina, da kyar muka sha da rayuwarmu.
Wannan gwamnati da ke yaƙi da 'yan ta'adda, ina za ka ji labarin an aika ma wani 'yan ta'adda da naɗe hannunta?
To har a Najeriya, ƙungiyar sanatocin jihohin arewacin ƙasar ta ce za ta tura wakilanta zuwa Nijar domin lalubo hanyar mayar da mulki ga farar hula.
Mun yanke shawara kwamitinmu na sanatocin arewacin Najeriya za mu samu neman zama da su gwamnatin Nijar akan su gaggauta fitowa da tsare-tsaren mika mulki ga hannun farar hula.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Hukumomi a Washington sun ce wani soja ya cinna wa kansa wuta a gaban ginin ofishin jakadancin Isra'ila a jiya Lahadi. Mutumin, wanda ba a tantance ba, an bayyana cewa yana cikin mawuyacin hali a asibiti. Mai magana da yawun sojin Amurka ta tabbatar da faruwar lamarin.
It's not the first incident of self-immolation outside an Israeli diplomatic mission in the US.
Wakilin BBC ya ce wannan dai ba shine karan farko ba da hakan ke faruwa a bakin ofishin jakadancin Isra'ila Amurka ba tun bayan barkewar yaƙi tsakanin Hamas da Isra'ilar. Kuwa watan Disambar bara wani ya aikata haka a jihar Jojiya. Sojojin Isra'ila sun gabatarwa da kwamitin yaƙi na ƙasar da tsarin yadda za a kwashe farar hula daga birnin Rafa. Matakin na zuwa ne bayan da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana aniyarsa ta ƙaddamar da hare-hare a yankin. Duk da damuwa da ƙasashen duniya suka nuna kan 'yan gudun hijira sama da miliyan 1.5 da ke rayuwa birnin.
Mr. Netanyahu has insisted the military operation would put his country total victory.
Wakilin BBC ya ce Mr. Netanyahu ya kafe kan cewa ƙaddamar da hare-hare ta ƙasa a Rafa zai sanya ƙasarsa ta samu nasara ta dindindin kan Hamas. Wata cibiyar 'yan jarida ta ƙasar Afghanistan ta ce hukumomin Taliban a lardin Khost sun haramta wa mata kiran waya a yayin gabatar da shirye-shiryen rediyo da talabijin. Cibiyar ta ce a cikin wata takarda da wani babban jami'in 'yan sandan Taliban a yankin ya aike masu, ya yi gargaɗin cewa wasu gidajen rediyo masu zaman kansu na gurɓata tarbiyyar 'yan mata ta hanyar watsa darussan makarantu da kuma shirye-shirye kan zamantakewa.
The letter said that media officials would be summoned or prosecuted if they allowed girls.
Wakilin BBC ya ce a cikin takardar da suka aike, hukumomin Taliban ɗin sun ce za su gurfanar tare da hukunta duk wata kafar yada labarai da ta ba mata damar shigowa cikin shirye-shiryensu. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yau Litinin ne kotun duniya za ta kammala sauraron karar da aka shigar da Isra'ila kan mamayar da ta yi wa yankin Falasɗinu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci kotun da ta yanke hukunci kan lamarin. Ƙungiyar Tarayyar Afirka da Ƙungiyar Tarayyar Larabawa na cikin waɗanda za su gabatar da bayanai ga alƙalan kan batun. Ana sa ran kotun za ta yanke hukunci cikin watanni 6 bayan ta kammala sauraron ƙarar a yau. A yau Litinin ne ake sa ran Majalisar Dokokin Hungary za ta cimma matsaya kan amincewa da shigar da ƙasar Sweden cikin ƙungiyar tsaro ta NATO. Idan har majalisar ta amince da shawarar da gwamnatin ƙasar ta bayar, to Hungary za ta zamo ƙasa ta ƙarshe a cikin mambobin ƙungiyar 31 da ta amince da shigar da Sweden ɗin cikin ƙungiyar NATO. Masu kishin ƙasa sun yi kirarin cewa 'yan siyasar Sweden ba sa bin turbar dimokuraɗiyya. Turkiyya ma ta jinkirta amincewa da shigar da ƙasar Sweden ƙungiyar, tana mai cewa ƙasar na goyon bayan zanga-zangar ƙin jinin Musulunci. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniya yanzu kuma sai rahotanni. To kamar yadda kuka ji tun a labaran duniya, hukumomi a Amurka sun ce wani soja ya cinna wa kansa wuta a harabar ofishin jakadancin Isra'ila a Washington. 'Yan sanda sun ce jami'an leƙen asiri da kuma jami'an kashe gobara ne suka yi ƙoƙarin kashe wutar. Mutumin, wanda ba a tantance ba, an bayyana yana cikin mawuyacin hali a asibiti. Ga fassarar rahoton Warren Ball.
Rundunar Sojin Sama ta Amurka ta tabbatar da cewa wani jami'inta ne, amma kuma hukumomi zuwa yanzu ba su ce wani salo ne na zanga-zanga ba.
Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta fitar ta ce mutumin baya da wata alaƙa da jami'an ofishin jekadancinta. Wannan dai ba shine karon farko ba da hakan ke faruwa a harabar ofishin jekadancin Isra'ila tun ɓarkewar yaƙi tsakanin Isra'ilar da Hamas a watan Oktoba. A watan Disamba wani mutum ya cinna wa kansa wuta a gaban ofishin diflomasiyyar Isra'ila a Jujiya. A lokacin an ga tutar Falasɗina a wurin, kuma 'yan sanda sun ce wani salon zanga-zanga ne na masu tsatsauran ra'ayi.
To a gaida Awwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton wakilin BBC Warren Bull. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda ƙungiyar sanatocin jihohin arewacin ƙasar ta ce za ta tura wakilanta zuwa Nijar domin zama da shugabannin mulkin sojin ƙasar kan yadda za a mayar da mulkin hannun gwamnatin farar hula. Ƙungiyar ta ɗauki wannan matakin ne bayan sanar da janye takunkumin da ECOWAS ta ƙaƙaba wa Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, waɗanda dukkanin sojoji ne ke mulki. Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila shine kakakin ƙungiyar sanatocin, kuma a hirarsa da Buhari Muhammad Fage ya ce wannan mataki ne da za su aiwatar cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai ya fara ne da bayani kan yadda suka ji da janye takunkuman.
To alhamdulillahi, mun godiya ga Allah sosai, mun yi godiya ga su shugabannin ECOWAS ɗin da shi shugaban ƙasa da suka saurari maganganun da muka yi ta yi. Lokacin da muke maganganun nan har sai da muka zama abin nunawa a cikin majalisunmu. Wasu suna ganin ma dan me za mu ta dagewa, amma mun san daidai ne, mun san kuma in an yi shi zai yi amfani. A koma teburi a tattauna a warware matsalar. To Allah subhanahu wata'ala ya sa kiraye-kirayenmu da matsawar da muka yi yau ga abin da ya haifar.
Kamar me wannan matakin yake nufi a wajen ku na janye wannan takunkumi?
To abubuwa da yawa ne, amma a gurguje gurguje kamar guda biyar shine: da farko dai kaga za a buɗe kan iyakokin nan, wanda kan iyakokin zai sa a ci gaba da kasuwanci, saye da sayarwa a jihohin nan da kuma jihar Kano. Za a buɗe bodoji na sama-sama, za a iya ficewa ta Nijar. Da in za ka tafi Saudi Arabia a kwanan nan kusan awa 6 ake yi da rabi, yanzu zai dawo awa 4 domin za a bi ta tsakiyar Nijar. Na uku, akwai alƙawura da ke tsakanin Najeriya da Nijar na diplomasiya wanda su ma za su kawo sauƙi, kuma zai sa Najeriya ko kuma ita Nijar ɗin ta dawo kan turba ta dimokuraɗiyya. Haka dawo da wutar lantarkin nan nasu, wanda ɗaya daga cikin kuka da shugabannin mulkin sojan suka yi shine an ɗauke wuta, asibitocinsu yara suna ta mutuwa babu magani domin an yanke wuta, rayuwa ta ƙara yin tsada. Duk za a samu sauƙin irin waɗannan al'amura. Da gaske ba da wasa ba, muna kallon nasara aka samu.
Kun tankwara ba dare ba rana, ECOWAS ta durƙusa, kuma Najeriya ita ma ta durƙuso ta janye wasu matakai da dama. Shin ta ɓangaren ku me za ku yi ganin su masu shugabannin sojojin Nijar sun yi abin da ya kamata?
To a gaskiya ne, a su dai ya kamata su sani cewa ba za su zama su su kaɗai a duniya ba, dole sai sun yi mu'amala da duniya. Tsayawar da majalisar dattijai ta yi na ƙin yadda a yi amfani da ƙarfin soja ba ƙaramin taimakawa Nijar ya yi ba, musamman Nijar. Mun tsaya mun tsaya musu, mun ƙi yadda, mun yi faɗa da shugabanni da da yawa daga cikin mutane cewa ba mu goyi baya ba. Mun yi ne don a samu zaman lafiya. Su ma muna ƙoƙarin samun tattaunawa tare da su, mu ja hankalinsu akan su fitar da tsare-tsare na miƙa mulki ga hannun farar hula cikin gaggawa domin su ci gaba da mu'amaloli da duniya. Idan duniya ta ci gaba da ware su, za su ci gaba da zama cikin wahala, kuma za su ci gaba da janyo wa mutanen su cikin wahala, ba za su iya rayuwa su su kaɗai ba. Mu kuma idan suka ƙi yadda, kamar sun zuba mana ƙasa a ido ne, mu da muka kalle su a matsayin ƴan uwa muka tsaya musu, ba mu san su ba, su ma mun san ba su san mu ba, amma dai mun tsaya saboda al'umma na ƙasa muka yi wannan abin. Dole mun yanke shawara a kwamitinmu na sanatocin arewacin Najeriya, mun zaɓi wasu a cikinmu, za mu samu neman zama da su gwamnatin Nijar da su gwamnatin Najeriya akan tunda an kawo ga haka to su gaggauta fitowa da tsare-tsaren miƙa mulki ga hannun farar hula domin 'yan ƙasa su shiga cikin adama da su a dimokuraɗiyyance.
Sanata Sulaiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan. To a nata ɓangaren ita ma ƙungiyar masu shige da ficen kayayyaki ta Najeriya APCON ta yi maraba da matakin ƙungiyar ECOWAS ɗin na janye takunkuman da ta kakaba wa jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. Kungiyar dai ta jima tana kokawa kan yadda matakin ya jefa 'yan Najeriya cikin halin kaka na kayi, duba da yadda ya shafi rayuwar 'yan ƙasar musamman ma na arewaci kai tsaye. Alhaji Muftahu Ya'u Bacirawa shine shugaban ƙungiyar na Najeriya, ga kuma abin da ya shaida wa Imam Sale.
Wato dukkaninmu muna matuƙar farin ciki na samun wannan labarin. Kasan duk mai harkar shige da ficen kaya Ya san cewa harka ce wacce ta shafi iyakokin shigowa na ƙasa, wanda a nan ne ake yin gudanar da wannan sana'a.
Akwai kaya na 'yan kasuwa da dama waɗanda suke a Jamhuriyar Nijar suna so a buɗe ƙofa a shigo da su Najeriya. Ya makomar waɗannan kaya kenan, wani hali ake ciki a kansu?
To, kamar yadda muka gaya maka, waɗannan kayayyaki suna nan, wasu tun kafin amma rufe waɗannan iyakoki suke suna shirin shigowa wannan ƙasa, wasu kuma sun zo lokacin da wato aka rufe wannan iyakoki da kuma bayan rufewarsu. Har yanzu zancen da nake maka, waɗannan kaya suna nan, kuma muna kira ga ita gwamnati ba tare da ɓata lokaci ba su kawo kyakkyawan yanayi wanda zai ba da dama a cire waɗannan kayayyaki ba tare da ɓata lokaci ba, domin 'yan kasuwa, musamman wannan wata na azumi, dama mun yi kira a kansa cewa watan azumi yana shigowa, akwai buƙatar yanayi da ake ciki na wahalar rayuwa da yunwa da sauransu a cikin ƙasa. To idan aka ba da wannan dama na shigowar waɗannan kayayyaki, ina ga zai sa a cimma wannan manufa.
Amma wasu na cewa kamar yawanci ma waɗannan kayayyaki sun lalace duba da tsawon lokacin da suka ɗauka a ajiye ba tare da an shigo da su ba.
Haka ne, gaskiya ne, akwai kayayyakin da ba sa son ɗaukar lokaci mai tsawo a yayin da aka taho da su daga wuraren da aka turo su domin shigowa cikin wannan ƙasa. To amma abu ne wanda yake ya riga ya faru, kuma abu ne na kaico. Muna amfani da wannan dama cewa da damar an fara ba da damar shigowar waɗannan kayayyaki, to 'yan kasuwa waɗanda Allah ya sa suka samu kansu a cikin wannan hali na kayayyakinsu sun lalace, to duka a zo a zauna a ga ya za a yi, a ga wace mafita ya kamata a samar don wajen tattaunawa da kuma ita kanta neman ita gwamnati a tallafa waɗannan 'yan kasuwa.
Ga halin da aka tsinci kai a ciki na tsadar rayuwa da tashin farashin kayan masarufi, musamman ma a arewacin Najeriya, akwai wani sauƙi da jama'a za su samu a matsayinku na masu shigo da kayayyakin nan?
Kusan ce sauƙi ya fara samuwa tun daga ayyana wannan janye takunkumi da aka ɗora wa waɗannan ƙasashe, musamman kamar da na faɗa maka na ƙasar Nijar, a yanda aka ayyana a shekaran jiya ɗin nan. Kusan hakan ya samar da wani kyakkyawan yanayi na farin ciki wanda yake tun daga wannan lokaci ma mutane sun fara dawowa cikin hayyacinsu. Kuma ina tabbatar maka da cewa daga Allah ya kai mu nan da 'yan kwanaki kaɗan an fara ba da dama cewa waɗannan iyakoki na shigowa an buɗe su, al'umma za su ci gaba da gudanar da harkoki na shige da fice na kaya domin a samu ci gaba akan harkokinmu na ababen masarufi da sauransu.
Alhaji Muftahu Ya'u Bacirawa kenan, shugaban ƙungiyar masu shige da ficen kayayyaki ta Najeriya. To 'yan kasuwar musayar kuɗi a Najeriya sun koka kan yadda suka ce ana farautar su kan zargin haifar da tashin farashin dala da kuma faɗuwar naira a ƙasar.
Ya za mu kawo matsalar tsadar kaya mu da ba mu da kayan nan sai an zo sai da mana? Ba fa su ne da mu ajiye ba. To mutumin da yake sayan dala 1,000, 2,000 shi ne wanda zai kawo ya tada farashin kaya, wadda a banki a rana ɗaya za ta ba da sama da dala miliyan 20, 50. Ina kake da kuɗin da za ka haifar da darajar naira? Haifar da dala, tashinta da faɗuwar ta yana wajen gwamnati.
To sai ku tare mu a shirin hantsi domin jin ƙarin bayani. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 17 agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabirin ke gabatar maku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin kun ji cewa wani mutum a Amurka ya cinna wa kansa wuta a gaban ginin ofishin jakadancin Isra'ila a Washington. To madalla. A Burkina Faso wasu 'yan bindiga sun buɗe wa masu ibada wuta a wata coci inda suka halaka mutum 15. Shugabannin cocin sun yi Allah wadai da abin da suka kira harin ta'addanci kan al'umma. Ga fassarar rahoton Electra Nesmith.
Shugabannin sojin sun ce 'yan bindiga sun buɗe wa masu ibadar wuta ne a ƙauyen Essakane lokacin da suke addu'o'i a ranar Lahadi. Sun ce maharan na kai hare-hare da kashe mutane a Burkina Faso. Harin shine na baya-bayan nan da ake zargin masu da'awar jihadi. Matsalar da ƙasar ta daɗe tana fama tsawon shekara 10 daga barazanar mayaka a yankin Sahel. 'Yan Burkina Faso sama da mutum miliyan 2 aka raba da muhallansu yayin da dubbai suka mutu. Matsalar tsaron ce ta haifar da juyin mulkin sojoji a 2020 sakamakon gazawar hukumomi. Amma kuma har yanzu 'yan bindiga ne ke riƙe da wasu sassa na ƙasar.
To a gaida Auwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Electra Nesmith. To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda a jihar Zamfara, jihar da ke fama da matsalar tsaro.
Wasu 'yan majalisar dokokin jihar ne suka yi zargin cewa ana barazana ga rayuwarsu bayan yunkurin tsige kakakin majalisar jihar. A makon da ya wuce ne dai wasu 'yan majalisar da suka hada da na APC da na PDP mai mulkin jihar suka ce sun rufe majalisar saboda abin da suka ce rashin ɗaukar mataki kan halin tsaro da jihar ke ciki. Abdu Halilu ya ji ta bakin wasu 'yan majalisar, inda Honorable Bashir Abubakar Masama ya fara shaida masa cewa ana yi wa rayuwarsu barazana.
18, kuma mun rufe majalisa kamar yadda doka ta tanadar da daddare a nan garin Gusau. Aka fara shiga gidaje ana attacking din members din mu. An samu wani dan majalisa guda ɗaya an ji masa ciwo, yanzu haka yana Sokoto. Mun je ɗaura auren, muna isa da ni da ƴan uwana ƴan majalisu, sai aka fara nuna mu. Kawai sai ƴan ta'addar suka fara duka, suka ma dan uwana dan majalisa kaca kaca, suka mishi jina jina, suka nemi su mai tsirara, da ƙyar muka sha da rayuwar mu. Ni dai Allah ya sa an nuna ni, sai na tsallake da gudu.
'Yan majalisa nawa aka jikita?
To wanda dai aka yi a gabana guda ɗaya ne, amma an ce har da wasu wanda ni ban gani ba, amma ni wannan guda ɗaya tare muke, tare aka biyo.
'Yan wace jam'iyya ne ake bugu daga cikin 'yan majalisun?
Kowa ana bugu, shi wanda aka buga a gabana ɗan jam'iyyar PDP ne.
Kai kuma fa?
Ni ma ɗan jam'iyyar PDP ne. A wanda aka fara bugu shekaran jiya da dare ne ɗan jam'iyyar APC.
Na mataki kuka ɗauka game da wannan lamari?
To wannan kuma ba abu ne da zan iya faɗa maka a yanzu, muna nan muna tattaunawa mu ga abin da za mu yi, saboda dole ne abu na farko yanzu duk abin da za a yi mu ga yadda za a yi mu tsira da rayukan mu, shi yafi kuma muhimmanci kafin duk wani abu.
Kamar ita wannan barazana daga ina kuke tsammanin ta taso?
Za mu iya cewa kamar daga ɓangaren waɗanda suke ganin kamar abin da muka yi a majalisa bai daɗaɗa musu ba. Wai Allah shi dakataccen shugaban majalisa ko kuma ɓangaren executive waɗanda ba za mu iya cewa ba suna ganin bai musu daɗi ba.
Kamar dai zuwa yanzu zargi kuke ba ku da tabbas.
Eh, ƙwarai da gaske, amma muna bincike.
Daga nashi ɓangare Shamsuddin Hassan Boska, mawakiltar Talata Mafara ta Arewa, na cewa.
Cikin wannan daren sai aka turo muna 'yan ta'adda zo suka far muna, sun kusa kai su 100 ka yi abin da suka yi. Alhamdulillah kuma mun gano su daga cikinsu, sun san mu kuma mun san su.
Kamar zuwa yanzu kai ka samu kamar jimo haka?
A ni ba inda na ji ciwo gaskiya. Ya ni na gudu ne da motata. Dan majalisa kenan za a iya sa 'yan ta'adda su yi barazana da rayuwar shi. To ina ta ga wanda yake ba dan majalisa ba, bai wakiltar kowa.
To sai dai gwamnatin jihar ta ce ba ta da hannu, rikici ne kawai na majalisar, kamar yadda kakakin gwamnan jihar Suleiman Bala Idris ya shaida min.
Zuwa babu wani abu, gwamna na binciken menene yasa aka rufe majalisa. Ba a kammala bincike ba balantana gwamnati ta fitar da matsayinta akan kulle majalisa ta.
To akwai wani saɓani ne tsakanin 'yan majalisar da ɓangaren zartarwa?
A iyaka sani na babu, akwai alaƙa kyakkyawa.
To idan babu saɓani, me ya kawo wannan rikicin tun da har da wasu 'yan jam'iyyar PDP mai mulki?
Eh, shi ne na ce ai cewa an saka a yi bincike, iyaka abin da muka sani shine babu wani matsala ko wani saɓani ko wani rashin fahimtar juna tsakanin 'yan majalisar da gwamnatin jihar Zamfara.
To wasu 'yan majalisar sun yi zargin cewa ana yi wa rayuwarsu barazana saboda matakin da suka ɗauka na rufe majalisar.
Yanzu nake jin cewa akwai waɗanda ake wa rayuwarsu barazana a cikin 'yan majalisar, domin ai mun haɗu da yawansu a wajen ɗaurin aure, da yawansu na ga sanda suka zo suka gaisa da gwamna, suka yi hotuna da shi a cikin fara'a da mutunta juna. Babu wani wanda muka sani cewa ana wa barazana. In kuma ana yi, kin ga wannan abu ne da za su ya kamata su kai ƙorafi wurin 'yan sanda da sauransu barazana.
To amma har suna cewa an turo masu 'yan ta'adda.
Cikin 'yan majalisa. So wannan gwamnati da ke yaƙi da 'yan ta'adda, ina za ta ji labarin an aika ma wani 'yan ta'adda kuma ta naɗe hannunta? Ai ba zai yiwu ba.
Yanzu ga shi majalisar ta rabu biyu, kana ganin wannan ba barazana ba ce ga gwamnatin?
A'a, babu. Majalisar jihar Zamfara ba ta rabu biyu ba, tana nan a ɗaya kamar yadda na faɗa miki. Yanzu binciken da ake yi shine menene ya faru. To ta ina gwamnati za ta shiga a daidaita wannan lamarin? Idan ma matsala ne tsakanin su 'yan majalisar, shi gwamna uba ne, zai shiga a gani ya za a daidaita, saboda ba za a so a ga akwai saɓani a koma wanne fanni ba ne.
Mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara kenan, Suleiman Bala Idris. To har yau a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ce ziyarar da shugaba Tinubu zai kai ƙasar Qatar na nan daram, duk da wasu rahotanni da ke cewa ƙasar ta yi watsi da wata buƙata ta neman ganawa tsakanin masu zuba hannun jari na ƙasar da kuma shugaba Tinubu. Cikin wata wasiƙa da ta ɓulla da ma'aikatar harkokin wajen Qatar ɗin ta aika wa Najeriya, ta ce ganawar ba za ta yi ba domin babu wata yarjejeniya ta bunƙasa zuba hannun jari tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai gwamnatin Najeriya ta ce wasu ne suka saki takardar domin zubar da kiman Najeriya.
Malam Abdulaziz Abdulaziz mai taimakawa shugaban Najeriya ne kan harkokin watsa labarai, ya kuma yi wa Imam Sale ƙarin bayani.
Abu ne wanda ba wai shi shugaban ƙasa ne ya nemi a yi wannan zama ba. Zama ne wanda 'yan kasuwanmu ta Najeriya za ka yi amfani da damar tunda shi shugaban ƙasa, ƙasar Qatar ita ta gayyace shi, ba shi ya nemi zuwa ƙasar Qatar ba, ta nemi da ya zo, wato abin da ake kira state visit, ma'ana babbar ziyara ta shugaban da shugaba yake iya kaiwa wata ƙasa. Tunda akwai wannan shiri na wannan tafiya, sai su 'yan kasuwa suka yi ƙoƙarin ɗaukar wannan dama wannan domin su ma su shirya wani zama wanda kasancewar shugaban ƙasanmu na wajen, 'yan kasuwa can za su ɗauki abin da muhimmanci, a kuma samu ƙulla alaƙar cinikayya da kuma jawo hannun jari zuwa nan Najeriya.
Kenan idan na fahimce ka, ita wannan takarda da aka fitar ta bogi ce kenan?
Takarda ce wadda idan akwai zantawa ko kuma wata alaƙa da ake tattaunawa, dole akwai kaiwa da komowa, a rubuta takarda, wannan ma su rubuta, wannan ma su rubuta, har a kai ga matsaya. To wannan takarda ce da aka wasu marasa kishi suka fitar da ita ba tare da tunanin menene tasirin hakan ba, kuma ba tare da tunanin cewa akwai ma wata takarda wadda kuma ta zo ta shafe ita wannan maganar da aka fitar ba.
Cikin wasiƙar ana maganar cewa babu wata yarjejeniya ta zuba jari tsakanin Najeriya da ƙasar Qatar. A zahiri akwai wannan yarjejeniya ko babu?
To ai wannan alaƙa ce wadda yanzu ake ƙoƙarin ƙullata, kuma wannan ana maganar zaman ƙasa da ƙasa ne. Ita kuma wannan taro da ake so a yi dama na 'yan kasuwa ne, wanda ƙungiyar 'yan kasuwa ta Najeriya ita ta nemi a yi wannan zama kuma tsakaninta da 'yan kasuwa na ƙasar Qatar.
Yanzu ina makomar ziyarar ta shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma ganawar da ake so ya yi da su 'yan kasuwa masu zuba jari na ƙasar ta Qatar?
Shugaban ƙasa ya shirya tsaf, kuma dukkanin shirye-shirye sun yi nisa akan ita wannan ziyara da za a kai, a wadda shugaban ƙasa zai isa ƙasar Qatar ɗin a ranar Juma'a da yardar Allah.
To ya kuma maganar wannan taro kenan?
A wannan taro ma an tabbatar da cewa za a yi shi, kuma shirye-shirye shi ma sun yi nisa. Akwai 'yan kasuwanmu daga nan da za su tafi, kuma za su haɗu da 'yan kasuwa na ƙasar Qatar. To kuma dukkanin ƙungiyoyin gamayyar 'yan kasuwan na nan da kuma gamayyar ƙungiyar 'yan kasuwa ta su Qatar ɗin sun cimma yarjejeniya, sun gama shirya wannan taro ɗin.
Malam Abdulaziz Abdulaziz mai taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin watsa labarai kenan. To tun bayan barkewar rikici a cikin watan Afrilun da ya gabata tsakanin sojojin gwamnatin Sudan da dakarun RSF, dubban 'yan Sudan ɗin suka yi yunƙurin ficewa daga ƙasar. Da dama sun yi ƙoƙarin tserewa zuwa Masar, sai dai hukumomin Masar ɗin sun yi ƙoƙarin daƙile kwararar 'yan Sudan ta hanyar sanya takunkumin shiga ƙasar. Wannan shine yake tilastawa 'yan gudun hijirar faɗawa hannun masu safarar mutane. Ga fassarar rahoton wakilin sashen Larabci na BBC Muhammad Usman.
Tafiya ce ta tsawon kilomita 1,000 daga arewacin Sudan zuwa Alkahira da akan bi ta busasshiyar Sahara. Tafiya ce da ke cike da tarnaƙi da wahala, kuma tafiya ce mai tsawon gaske. Sai dai dubban 'yan Sudan na cikin wannan kasada kuma suke tserewa duk domin gudun yaƙi da ake yi a ƙasarsu. Sashen BBC na Larabci ya samu faifan bidiyo na musamman na 'yan gudun hijirar Sudan da ke tsallakawa zuwa Masar, waɗanda masu safarar mutane ke karɓar kuɗaɗe masu yawa kuma ba za su iya tabbatar da tsaro a gare su ba.
تصوير شغال ترى.
Halima, wacce ba ta so a ambaci sunanta na gaskiya, tana ɗaya daga cikin mutane da yawa da suka ɗau kasadar don barin ƙasarta.
تصوير شغال ترى.
Bayan faɗa ya munana a jiharta, ita da ɗiyarta sun yanke shawarar cewa damar su kawai ita ce ta isa Alƙahirar Masar, to amma ba za su iya biyan bizar Masar ba. A maimakon haka sun sadaukar da rayuwarsu ga masu safarar mutane. Shawara ce mai haɗari suka yanke wa kansu. Halima ta bayyana abin da ya faru bayan wasu 'yan bindiga sun yi wa ɗiyarta duka.
ضربوا سلاح في الهواء، انشروا قال هذا بسرعة من العربية.
Sun yi harbi da bindiga a sama, suka ce mu fito daga cikin motar nan take.
جا كف نزل منها الحلق، رمى القروش أخت الحلق وبس، ما خلى تلفون.
Ɗaya daga cikinsu ya mare ta, ya fizge 'yan kunnen da ke cikin kunnuwanta. Na ce masa kar ka bige ta, kai dai ka ɗauki 'yan kunnenta.
حتى أنا عندي تلفون صغير ما في شالوا. والناس التانيين ديل بس برضه ما خلى لهم ولا قروش ولا ناس.
Babu wayar salula ɗaya da ba su sace ba, hatta ƙaramar Nokia ɗita sun ɗauke. Haka kuma sun ƙwace kuɗaɗen da ke a hannun sauran iyalan da muke wannan tafiya tare.
Allah ya ɗauki ran 'yarta bayan isar su birnin Alkahira. Kamar Halima, Ibtisam ita ma ba ta son a bayyana sunanta na gaskiya.
Ta yi ƙoƙarin tsallakawa zuwa Masar da taimakon masu safarar mutane ta barauniyar hanya. Bayan da babbar motar 'yan fasa ƙorin ta lalace, Ibtisam da 'yan uwanta 17 sun kwashe kwanaki a sararin Allah.
المويه دي شربنا منهم الباغات بتاعت البنزين دي. المويه دي شربنا منهم الباغات بتاعت البنزين دي.
Kwana 3 ba mu da abinci ko ruwan da za mu sha. Ruwa mai tsafta ya ƙare, sai dai mu sha ruwan da ya gauraya da man dizal da aka ɗebo daga kwalaben da ke a cikin mota.
الملحبة ده نحن شربنا منها عشان الأطفال. المعاناة اللي تعبنا وشوف الأطفال ديل بقوا كانوا خايفين وما ناصل.
Ba mu da wani zaɓi illa mu ba yaranmu su ma su sha.
انتوا قعدتوا في حلفا كم؟
Mun gaji da wahala.
وليه انتوا جيتوا الطريق ده؟
Yaranmu sun sha yin kuka, suna tsoron kada mu halaka.
ما كان ممكن تقدموا تأشيرة وتجوا بالطريقة
مشينا يعني.
Yawancin tafiye-tafiye zuwa Masar suna farawa ne daga yankin da ake haƙar zinare a arewacin Sudan. Masu safarar mutanen galibi masu haƙar zinare ne wanda ke karɓar dala 300 ga duk wanda za su tsallaka da shi zuwa Masar. Bayan sun isa birnin Alkahira, 'yan Sudan sun nemi izinin zama 'yan gudun hijira a sansanin Majalisar Ɗinkin Duniya. Mai magana da yawun hukumar kula da jinƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Christine Bishai, ta ce ba za ta iya yin komai ba saboda ƙarancin kayan aiki.
We have expanded capacity by, of course, we realise that people's needs are very. We have expanded our capacity by 900%.
Mun faɗaɗa ayyukanmu da kashi 90 cikin 100.
Of course, we realise that people's needs are very large, greater than our ability to cover them.
Tabbas, mun gane cewa buƙatun mutane suna da girma sosai fiye da yadda muke iya taimaka musu.
There are priorities. Who is most in need?
Akwai abubuwa da za a fi mayar da muhimmanci kansu.
Anybody who has a problem during the trip, we try and provide them life-saving support.
Wane ne ya fi buƙata?
So there are clinics where we provide medical service at the border through the Red Crescent.
Duk waɗanda ke da matsala yayin tafiyar muna ƙoƙarin ba su tallafin ceton rai.
Ga su 'yan Sudan da suka shiga cikin Masar da aminci a matsayin 'yan gudun hijira waɗanda aka tantance, wannan shine kawai mafari. Yanzu dai za su fuskanci wahala mai wuya na sake gina rayuwarsu. Duk wani fata na komawa gida yana da nisa yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin sojojin gwamnati da 'yan ƙungiyar sa kai ta RSF a Sudan ba tare da ganin ƙarshensa ba.
To a gaida Umar Shehu 'Yan Leman da fassarar rahoton wakilin BBC Muhammad Usman. Yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni a taƙaice.
Masana wasan ƙwallon kafa na cigaba da bayyana ra'ayoyinsu kan sakamakon wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao da Liverpool ta lashe da yammacin jiya Lahadi bayan ta doke Chelsea da ci ɗaya mai ban haushi. To kuma masana na ganin cewa wannan nasara da Liverpool ta samu na nuni da cewa za ta iya kai bantanta a Premier bana.
Sunana Muhammad Tasiu Bashir. Wannan kofi da Liverpool ta ɗauka akan Chelsea abun a taya su murna ne, amma hakan ba shi yake nuna a Premier za ta ɗauko da sauƙi haka ba. Premier League yanzu ta ɗau zafi, musamman aka ce an juya ɗin nan, to fa an fara rigaya rigaya kenan.
Kocin Manchester City Pep Guardiola ya ce yana da tabbacin cewa Manchester United za ta dawo kan ganiyarta da taimakon sabon mai saka hannun jari Sir Jim Ratcliffe. Guardiola ya ce da zarar United ta samu natsuwa za ta iya kusantar City.
I'm pretty sure with Sir Jim Ratcliffe and
Ya ce, "Ina da tabbacin cewa da taimakon Sir Jim Ratcliffe da sauran mutanen, United za ta ƙara ƙaimi, za su ɗauko mutanen da suka dace da kuma gogewarsa a fagen kasuwanci zai iya farfaɗo da United.
projects better. Want it, we want to be there.
Duka ƙungiyoyin na son ganin haka, kuma mu ma na son mu kasance a wurin."
Projects better. Want it, be there. Want the team to want it, and we want to be there.
Tsohon ɗan wasan Barcelona Dani Alves na shirin ɗaukaka ƙara kan hukuncin ɗaurin shekaru 4.5 da aka yanke masa. An samu ɗan wasan bayan na Brazil mai shekara 40 da laifin yi wa wata mata fyaɗe a wani gidan rawa a ranar 30 ga watan Disamban shekara ta 2022. Da take magana a harabar kotun, lauyan Mr. Alves, Ines Guardiola, ta ce suna shirin ɗaukaka ƙara kan hukuncin.
Señor Alves está entero. Voy a ir esta tarde a ver.
Ta ce Mr. Alves zai ƙalubalanci wannan hukuncin. Za mu sake duba hukuncin, amma zan iya tabbatar muku cewa za mu ɗaukaka ƙara, kuma za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu wurin ganin cewa mun kare shi.
No he podido todavía.
To bari na karkare da sakamakon damben gargajiya da aka fafata a gidan wasa da ke Ado Bayero Square a Kanon Najeriya, inda Bahagon Dage ya kashe aljanin Yahaya. Aka tashi canjar tsakanin Bahagon Manca da kuma Sha'aban. Sannan aka tashi wasan da takaddama tsakanin Ramadan da Dogon Isiya. Dogon Isiya ne dai kowar Ramadan har gindin buhu ya kuma faɗi, amma alƙalin wasa ya ce ba kisa ba ne.
To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirin na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To ga wasu saƙonni da muka samu. Rulwani Ibrahim ya ce Zamfara dai na buƙatar agajin gaggawa, Allah ya kawo masu ɗauki. Malam Sadiq ya ce 'yan majalisar Zamfara ku tsaya ku kare mutanen Zamfara shine aikin ku, amma kun tsaya kuna rigima. Shi kuwa Jafar Ahmad cewa ya ziyarar Bola Ahmed Tinubu zuwa Qatar. Muna fata Ubangiji Allah ya sa ta amfani al'umma baki ɗaya. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Awwal Ahmad Janyau ya shirya, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku. Sunana Rabi'atu Kabir Runka daga sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.